بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا إنوا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, tare da bin ta'aliki da sharhi da ƙarin bayani a kansa wanda al'allama Fauzan bin Abdullahi Fauzan ya yi, mai suna Ithaful Qari ala Sharhi Sunna lil Barbahari. A wannan darasi namu na yau shine darasinmu na 54 a cikin wannan littafi. Za kuma mu tashi inda Malam yake cewa: wal hajju wal ghazu ma'al imami madin. Wal hajju wal ghazu ma'al imami madin. Wa salatul jumu'ati khalfahum ja'izatun, wa yusalli ba'daha sitta raka'atin, yafsilu baina kulli raka'ataini. Hakaza qala Ahmad ibn Hanbal. Haka ne ko? A dainawa shafi na 108, amma akwai bambancin nuskar aiko? Shafi ɗari da na? Ok, 101. Ok, to kaga akwai ɗan bambance-bambance a nuskar ɗin. Na'am, wannan magana shine matanin abin da Imamul Barbahari ya faɗa. Tarjamansa kaman haka: wal hajju wal ghazwu ma'al imami madin. Ma'ana da hajji, jagorantar mutane a je aikin hajji, wal ghazwu, ko jagorantar mutane a yaƙi na jihadi, ma'al imami madin, yana tabbatuwa ne ya zattu tare da imam, shugaba. Shugaban daula shine zai jagoranci aikin hajji ko ya naɗa wakilinsa. Shugaban daula shine zai jagoranci jihadi ko shi ya naɗa wakilinsa. Malai ci gaba yana cewa: wa salatul juma'ati khalfahum ja'izatun. Kuma sallar juma'a a bayan shugabanni ja'izatun, ja'iz ne, sawa'un shugaban nan ko fasiki ne ko ja'iri ne ko ma meye ne, shi ne dai zai jagoranci sallar juma'a ko ya naɗa wakilinsa. Wa yusalli ba'daha sitta raka'atin. Sannan bayan juma'a mutum zai yi raka'a, ko yana da dama ya yi raka'a nafila a bayan juma'a har raka'a shida, ko ya yi biyu, ko ya yi huɗu, ko ya yi shida, daga nan full stop, bayan an yi sallar juma'a. Amma yafsilu baina kulli raka'ataini, amma zai bambanta a tsakanin kowane raka'a guda biyu da sallama, ba zai jero su har guda shida kamar mai sallar tarawihi ba. Haka za ƙala Ahmad ibn Hanbal. Wannan shine abin da Ahmad ibn Hanbal ya faɗi. ‘Yan uwa, wannan shine nassin abin da Imamul Barbahari ya faɗa. Al'allama Fauzan ibn Abdullahi Fauzan sai ya yi sharhi da warwaran jigo akan wannan magana, sai ya ce kamar haka, ya ce: Salahiyatul imami kathiratun, salahiyatul imami kasiratun, wa mahallu ihsa'iha wa jam'iha wal ittila'i alaiha al ahkamu sultaniya allati ullifat fi hadha, mislu al ahkamu sultaniya lil Mawardi, wal ahkamu sultaniya li Abi Ya'la al Hanbali, wa kutubun ullifat fi hadha fiha bayanu salahiyatil imam. Wa hadha mazkurun fi kutubil fiqh wa fi kutubil aqaidi aidan. Malam ya ce, salahiya na abin da ya cancanci shugaba ya zama shi ne kaɗai zai yi shi suna da yawa, wanda shugaba ne kaɗai haƙƙinsa ne shi ne zai jagoranci, suna da yawa a musulunci. Duk wani wanda ya yi su ba tare da shugaba ya ba da izini ba, to ya yi ganganci ko ya wuce ƙa'ida. Sai ce wa mahallu ihsa'iha wa jam'iha wa littila'i alaiha, gurin da aka tattaro su, aka yi bayani a kansu, aka yi rubutu a kansu, aka ba da dama ka je ka karanta, su ne littattafan da suka yi magana akan al'ahakamu sultaniya, wato hukunce-hukuncen jagoranci da shugabanci, allati ullifat fi hadha, ma'ana wanda an ka rubuta su akan wannan gaba. Akwai littafai da yawa wanda ya magana kan al'ahkamu sultaniya, domin har mu a nan ƙasan Muhammad Bello ko ya rubuta al'ahkamu sultaniya, kuma yana daga cikin manya-manyan rubutu a duniya wanda suka yi, wanda aka yi akan al'ahkamu sultaniya, wanda is recognized worldwide. Misalin irin wayannan littafai su ne al'ahkamu sultaniya wanda Imamul Mawardi ya yi, da al'ahkamu sultaniya wanda Abu Ya'la al-Hanbali ya yi, da kuma dai kutubun ullifat fi haza fi bayani salahiyatil imam, littafai da dama kala-kala wanda aka rubuta akan wannan, wanda yake magana akan salahiyatil imam, abubuwan da suka cancanci liman shi shi kadai, wanda jagora shi shi kadai ne, haƙƙinsa ne, shi ne yake da daman ya jagoranci mutane a yi ko kuma ya naɗa wanda zai yi. Wa hadha mazkurun fi kutubil fiqh. Sannan wannan abun kuma har ila yau an ambace shi da yawa a cikin littattafan fiqh, wa fi kutubil aqaidi, da kuma littafai da suka yi magana akan aqida, kama huna, kamar yadda aka faɗe shi a wannan littafi. To malam sai ɗan tsakuro su kaɗan, sai ya ce awwalan, abu na farko daga cikin abin da yake haƙƙi ne na jagora, annahu ya tawalla salatal juma'a wal idain. Jagora ko shugaba shine zai jagoranci sallar juma'a ko sallar idi guda biyu, wa yusallil muslimuna khalfahu, musulmai kuma gaba ɗayansu kife da ƙwarya su yi sallah a bayan shi, illa an yahtara huwa, sai dai idan shi ɗin ne ya zaɓi wani wanda ya ce je ka yi wa mutane sallah ko na naɗa ka kai ne liman. Wa yukhallif min al-ulama'i aw min talabatil ilmi man yusalli bin nas, ya zaɓa daga cikin malamai ko ɗaliban ilimi wanda zai sallah tare da mutane. Lakin asla, amma dai a sani a asali, annahu a haqqu bil imama fil jumu'ati wal idain, shi ya fi cancantan ya zamo liman a juma'a da kuma ƙaramin sallah da babban sallah, shine idai. Fa in istakhlafa man yaqumu bi hadha falahu zalika. Amma idan a ƙashin kansa a matsayinsa na jagora na shugaban al'umma ya zaɓi wanda zai yi wannan aiki, to falahu zalika, dama haƙƙinsa ne, salahiyarsa ce, shine da ita, don haka yana da dama ya yi daɗa ko kuma ya zaɓa. Wa hadha alaihi al'amalu al'an, alhamdulillah har yanzu ana tafiya akan wannan tsari ɗin, musamman ma a ƙasansa ko yawwa a ƙasan mu akwai a little bit digression, amma dai baya kawo problem, baya kawo wani matsala. Abu na biyu, huwa alladhi yuqimul hajja. Jagora na gaba ɗaya shine zai Ja tawagan alhazai a lokacin aikin hajji. Wa yaqudul hajija, ma'ana ya ja zugan alhazai. Wa ya ta'ammaru alaihim, shine zai zama amir, shine zai zama shugaba. Shi yasa kamar a Nigerian context, shugaban ƙasa shine yake da dama ko dai ya jagoranci alhazai ko ya naɗa amirul hajji. Ina ga har yanzu ma ai mukamin amirul hajji na ƙasa daga federal government ne ko? Good. In na jiha ne kuma, shugaban jiha shi yake naɗa amirul hajji. Wa yanziru fi mashakilihim, amirul hajji zai lura me matsalolin alhazai ya magance shi. Salisan, abu na uku, iqamatul jihad fi sabilillah. Jagora na gaba ɗaya, shugaban ƙasa, shine wanda yake da daman shelanta jihadi. Wannan shelanta jihadi min salahiyatil imam, haƙƙi ne na shugaba, salahiyarsa ce, damarsa ce. Huwa alladhi ya'muru bihi, shine zai ba da umarni a yaƙi. Huwa alladhi yunazzimu rayat, shi zai tsara bataliyon bataliyon ko tuta tuta. Eh, duk shugaban ƙasa ne zai yi wannan. Wa huwa alladhi yakhtaru aljunuda, shi zai zaɓi sojojin da za su yi yaƙi. Wal muqatilina, shi zai jagoranci waɗanda za su fuskanci yaƙi a filin daga. Wa yu'ammirul umara, shi zai naɗa dakarori, kwamandojin yaƙi ɗin. Wa yujannidu saraya wal juyush, shi zai tsara rundunoni waɗanda za a tura su da dakari na soji da sauransu. Wa yusallihul mujahidin, shine ke da haƙƙin samar da makamai wa masu jihadi. Wa yuwajjihuhum ila ghazwil adu, shine zai fuskantar da su wurin fuskantar yaƙan abokan gaba. Wannan fa shine tsantsan addininmu. Ashe kenan duk sa'ad da kaga wasu mutum ko wasu mutane ko taron tawaga ko wata tafiya ko wata manufa sun fellu sun ce za su yi jihadi, ba shugaba ne ya naɗa ba, to kaga kenan ba namu ba ne, sun dai yi abinsu ne. Amma a aƙidar mu gashi, in kuma za a yi mana adalci, to wannan fa shine aƙidar mu, wannan shine muka yarda da shi. Ko da wani daga cikin musulmi ya yi saɓanin wannan, to wannan abin da ya shafe shi ne shi kaɗai, ba shi da alaƙa da musulunci. Ɗaya yake da ya yi wani laifin ta daban. Jama'a, muna tare? Wa yu'inu lahum aljihati allati yaghzuha, wa yu'ayyin lahum aljiha allati yaghzuha. Shi shugaba shi zai specifying jihar da za a kai musu hari. Fal jihadu min salahiyatil imam. A taƙaice dai jihadi haƙƙi ne na shugaba, shugaban ƙasa. Walaysa jihadu fawda, jihadi ba rambatsau yake ba, ba wani kuskus ne a tsakanin wasu mutane ba. A'a, idan wasu mutane duk ganin yadda ya kamata, to wannan kamatan su suke gani, musulunci bai gani ba. Idan suna gani ya cancanta a yaƙi wasu, to su je su gaya wa shugaba. Shi shugaba yana da kwamitin tsaronsa ko yana da menene, defense ministry, su tattauna su yanke hukunci har su yadda su tsindama ƙasa a yaƙi. Shikenan, wannan dama haƙƙinsa ne. Amma ba wani mutum ya ɗauki ko tear gas ne ya kai hari a wani wuri ba. Kullu man arada hamlar sila, a addininmu duk wanda ya nufin ya ɗauki makami, wa yaqtul, ya kai hari ya yi kisa, ko wa ya hajum, ya je ya kai farmaki, wa ya ƙulu, kuma ya zo ya ce ana ujahidu fi sabilillah, ni ina yin jihadi ne saboda Allah. Haza laisa jihadan fi sabilillah. To ka sani wannan ba jihadi ne fi sabilillahi ba. Fi sabilillahi, domin shi jihadi fi sabilillah munazzamun madbutun bi tawabit shartiyya, abu ne wanda yake da tsari da ƙa'idoji na shari'a. Amma iza dakhaltahu dakhalathu al-fawda, Amma idan hayaniya ya shiga harkar jihadi, sara takhriban, sai ya zamo ruguje musulunci da ruguje dukiyoyin mutane da ruguje sum'a na musulunci, amma ba musulunci ba. Wasara dararuhu aksaru min naf'ihi in kana fihi naf'un. Har ma ya zamo illar da zai yi, cutar wanda zai yi, sai ya fi amfaninsa in ma da wata amfanin. A 80s ko sai ka samu ko a ce MSS ko menene ko wasu ƙungiyoyi, I know a dogara da cewa ana fasadi a wuri kaza ko ana da wurin gina giya a wuri, sai da giya ko baraza a wuri, duk da an yi wannan. Sai ka ga wasu suna kaman ƙarfin imani ne, sai su yi gaban kansu. Annan ma baya yiwuwa yanzu, baya yiwuwa saboda abubuwa sun riga sun canja. Ba don malam, ba wai don Malam Dauda yana kusa ba, Allah ya saka masa da alheri. Akwai wani abin da na tuna, aqsamtu bi rabbil izza, lokacin muna karatu sai aka ɗau zafi a MSS, aka ɗau zafi sosai akan cewa yara suna fasadi a legal, ana menene waye waye da sauransu, cewa ai a ji a samu 'yan yaran na 'yan shunku waɗanda suke zuwa da yamma suna hira a hostel ɗin 'yan mata suna kaza, kawai a ji a kai musu farmaki. Ƙwaƙwalwa na yana ruwaito mun a lokacin da ake magana a masallaci ana caza mutane. Ma'an Dauda yana zaune a gefen masallaci ya ce, kai, wallahi tallahi ya yi hani akan wannan. Sakamakon haka wannan abin ta ɗauke. Har kuma ya gama karatunsa a duk matasan nan mu kenan ba. Muka yara ne ma lokaci ana tafiya a ƙarƙashin dai wannan shiryarwan. Kaga kenan wannan yana nuna cewa hatta wa'annan yaran ma ko da a wancan lokacin da akwai manya a tsakaninsu suna ba da seti da abubuwan bai zama haka ba. Tunda ai daga baya ne aka fahimci cewa ita kanta tasowan wannan abun daga wani abu ne hariji daga waje aka shigo da shi. Na karanta wani rubutu wanda Dr. Sani Umar, Professor Sani Umar kenan ko Rijiyar Lemu, ya rubuta akan nash'atu Shi'a da sauransu. Ya yi bayanin yadda aka guntso abin tun daga ƙasan waje da malamin da ya ɗosano ta ya zo ya yaɗa ta a ABU Zaria. Ya fi wani lokaci muna rayuwa a ƙasan nan dai kawai sai dai ka ce alhamdulillah. Ana sai ka ga kaman matsalolin musulmi da musulunci da al'umma daban, inda kaman jagororin gaba ɗaya su inda suka sa daban. Kaman su damuwansu daban ne da rayuwanku da gobanku da tunaninku da yadda da ku zama. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe. Ya ‘yan uwa, a musulunci babu wani dama da aka baka ka kai hari wani wuri, babu wani dama da aka baka ka rushe wani wuri, babu wani dama da aka baka ka ɗauki makami akan kowa duk irin ɓarnan da ya yi, ko sa wuta ko menene, duk wannan abu ne na gwamnati. Kuma dole a karantar da irin wannan. Saboda me? Saboda yanzu ga wasu suna nan ƙarfi da yaji sai sun gaya wa duniya cewa mu 'yan ta'adda ne. Ko ba haka ba ne? Sun rantse sai sun tabbatar sun ce mu 'yan ta'adda ne. Alhali abin da suke faɗa ya saba da abin da ke rubuta littafinmu, ya saba da abin da mu ɗin muke yi. Ko da ko an yi amfani da wasu da sunanmu, amma dai ba mu ba ne ba, ba aƙidanmu ba ne ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Malai ci gaba yana cewa, ya ce, faddararun najimi anhu akthar. Ya ce ko da ko an yi hakan sai aka cimma wani amfani, to faddararu annajimu anhu akthar, tabbas cutar wanda zai taso sakamakon yin haka ɗin aktharu shine yafi yawa. Naka kada ka yadda a anguwanku misali sai aka ga wani ɗan kiosk ana sai da ko barasa ko wani abu, wai a ce a yi ko a ce a yi training ɗin matasa su je su ruguza wannan. A Ka je ka gaya ma hukuma, hukuma ta bi hanyar da ya cancanta a shari'a. In ka je lahira, ai duk Bahaushe ba ya ce wai amfanin menene sallah, amfanin waye waye sallah, ni na manta karin maganar. A taƙaice dai, amfanin meje haji sallah ko? Therefore duk abubuwan da kake yana ce don ka samu lada ne. In ka je lahira ba za a tambaye ka wannan ba, saboda ba a baka jagoranci ba. Kuma kai ka gaya ma wanda aka bashi jagoranci, shine haƙƙinsa ne, shine Allah zai tambaya, shine Allah zai masa hukunci. In kana ganin kaman ka ba da wani amfani, to malaman musulunci sun ce ko da ƙwaƙwalwanka yana riyo maka wata amfani, to faddararun najimu anhu akfaru, cutar wanda daga ƙarshe zai fito zai biyo baya sai ya fi yawa daga amfanin da kai kake gani. Fal umuru laha dawabit, don haka ka sani kowane abu yana da tsari. Wal jihadu amruhu azim, jihadi da ake cewa jihadi jihadi, amruhu azim, al'amarin da ya shafi jihadi yana da girman gaske. Ya hataju ila indibat, yana buƙatan tsari. Wa ya hataju ila tanfizi bi ahkamil jihad al mazkura fil kutubi was sunna, yana buƙatan a taqyid, a ɗaure shi da a tabaibaye shi da al ahkam al jihad, hukunce-hukunce bi ahkamil jihad, da hukunce-hukuncen jihadi almazkura fil kitabi was sunna, wanda an ka ambata su a Qur'ani, aka ambata su a ingantaccen hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kalamu ahlil ilm, da kuma maganganun masana malamai. Laysal amru fawda, jihadi ba hayaniya ne ba, ba yi wa kai ba ne ba, ba nazarin ka kai kaɗai ne a gidanku ko a anguwanku ko a layinku ko a garinku ko a masallacinku ko a ƙaramar hukumanku, duk ba haka ba ne. Abu ne na ƙasa. Bayan ya ce wahidun min du'atil fitna, kawai a samu wani mutum daga cikin masu kira zuwa ga fitina misali, ya taza'amu ha'ula'il ghalina awil mutatarrifina awil juhal alladhina la yadruna, yataza'amuhum wa yaqulu nujahidu fi sabilillah. A samu wani mutum daga cikin waɗanda suke 'yan wuce iyaka da 'yan shishigi da jahilci su dinga riya cewa su ɗin nan su suna jihadi. Ka je ka faɗa irin abin da ba haƙƙinka ba, ranar kiyama ba za a tambaye ka ba, ka ce kai kayi jihadi. Haza yu'tabaru min ad-darar alal islam, wannan ana kallon sa cutarwa ne mai tsanani akan musulunci, wal muslimin, cutarwa ne wa musulmi. Wa laysa hadha jihad, tabbas wannan ba jihadi ba ne ba, li'annahu lam yataqayyad bi dawabit al-jihad, domin ba a bi tsari na sharruɗa da ƙa'idojin jihadi ba. Fa iza lam yataqayyad bi dawabit al-jihad, idan kuma ba a bi tsarin ƙa'idojin jihadi ba, sara fasadan wa laysa jihadan, ya zama sunan shi barna, sunan shi ba jihadi ba. Walakin ay wa kullu shay'in, kowane abu tajawaza haddahu, wanda ya wuce iyaka, fa innahu yanqalibu ila diddihi, zai koma kishiyansa. Duk abin da kake gani in ya wuce iyaka, in gyara ne kai ya wuce iyaka, to zai koma barna. Ko gyara dai kai ya wuce iyaka, to zai koma barna. Ko abinci ne ka ci da yawa, ya koma cutarwa. Gishiri ka sa shi da yawa a miya, ka ɓata miya. Magi ka sa da yawa a miya, ya ɓata miya. Duk wani abin da tajawaza haddahu yanqalibu didda. Wannan ita ce ƙa'ida ta rayuwa. Shi yasa musulunci ko zafi ne bai yadda da a yi zafi oba ba. Zafi oba akwai a musulunci? Babu. Komi a bi ƙa'ida, a bi ƙa'ida, shikenan sai a zauna lafiya. Fahim yaquluna al'ana liman ankara alaihim antum tamna'una al-jihad fi sabilillah, naqulu nahnu la namna'u al-jihad fi sabilillah, walakin naqul la budda an yanḍabita al-jihad bid-dawabit ash-shar'iyya wa ma Ta'malunahu hadha fawda wa laysa jihadan, wallahu lam ya'mur bi hadha. Zaka ji in kai ƙoƙari ka samu irin wannan, kana ƙoƙarin ka gaya musu cewa wannan abin da kuke yi ba daidai ne ba, sai maka mu muna yin jihadi ne. A gaya musu wannan fa ba shine jihadi ba, ba shine jihadi ba, ba shine jihadi ba. Sannan daga cikin haƙƙin shugaba shine iqamatul hajji wal ghazwi wal jumu'ati wal idi min salahiyati waliyil amr. Kamar yadda muka ce, jagoran hajji, jagoran jihadi, jagoran juma'a, jagoran idi, duk waliyul amri shine zai ba da jagoranci a kai. Daga nan sai malam ya sake yanko maganan Barbahari, sai ya ce wa salatul juma'ati khalfahum ja'izatun. Yace wa'annan shugabanni duk yadda kuke kallon su, to su wuce gaba su ja juma'a ya halatta. Yani law kana indahum fisqun, ko da akwai wani nau'i na fasikanci a wajensu, falau kana indahum ma'asi, ko da akwai wani abubuwa da suke na saɓan Allah, fa innahu yusalli khalfahum, musulmi zai yi sallah, ahlus sunna zai yi sallah a bayansu. Hatta wanda kake ganin kaman shi ɗin nagari ne ya ja ka ɗin, kana da wani tabbas ne? Na ce zahirinsa ne ka sani, ka san baɗininsa ne? Babu, babu, babu. Li'anna fi salati khalfahum jam'un lil kalima, domin yin sallah a bayansu nan ne haɗa kalmar musulmi take, haɗin kan musulmi nan take. Wa aidan alfasiku iza ahsana fa ahsin ma'ahu. Kuma ga ƙa'ida tana cewa shi fasiki idan ya kyautata aiki, to ka zo a yi tare da kai shine ka ƙarfafa mishi. Iza ahsana alfasiku fa ahsin ma'ahu. Idan fasiki yayi wani aiki, kaga yana aiki mai kyau, to ka shiga cikin zugansa, zai ji daɗi. Ko ku ne a anguwanku, in kuna son wani gyaran, sai kwamitin masallaci ta haɗa mutane, sai ta zazzaƙulo waɗanda take ganin suna nesa-nesa. Wani ɗan wiwi ne, wani ɗan kaza ne, wani ɗan sara suka ne, wani ɗan gulafa ne, wani na sai an zo masallacin anguwa ya haɗa kwamitin masallaci masu tattauna, duk sai a zuba su a ciki, sai su sha mamaki, za su gyaru, za su gyaru. Amma in komun ku ba ku sa su, za su ce za su ɗau layinsu, ce wannan dama ya ne, eh ya ne. Ka gani ko? Amma once kuka sa su a ciki, za su ga cewa yes, they have been given recognition and concern in the society. Ko ra'ayi ne in ya zo ka tambayi ra'ayin shi, ka san shirme zai yi ai, amma ka nutsu tsaf ka ya faɗa. In ya ga ka ba shi attention, to wannan ɗin kaɗai zai ji daɗi a zuciyarsa, zai ce ka damu da shi. A hikimance kuma sai ka sauke shi akan wannan tunanin shi, sai ka ɗora shi akan wani tunani. Na'am. Sai ya ce, na'am, walihadha, saboda haka, in ji malam, walihadha, saboda haka ne, lamma qalu li Usmana wa huwa mahsurun, ai lokacin da aka zo aka gaya wa Sayyidina Usman, wa huwa mahsurun, lokacin an bisicin gidansa, 'yan tawaye sun zo sun kewaye gidansa, masu taratsin juyin mulki na farko a musulunci ko, sun kewaye gidansa kuma yana ciki. Sai aka ce masa inna fulanan ya ummun nasa wa huwa laysa bi imamin wa innama huwa imamu fitna. Qala ya ibna akhi, idza ahsana an-nasu fa ahsin ma'ahum wa idza asa'u fatajannab isa'atahum. An kewaye gidansa, aka zo aka ce masa ya amiral mu'minin, wani Shine yanzu yake jagorancin mutane, kuma gashi shi ba imam ba ne ba, kuma ya san wannan wanan. Aka daɗa jaddada masa cewa shi imam ne na fitina. Amma me an san sa? Sai ce yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, ka gane, iza ahsana nasu fa ahsin ma'ahum. Idan mutane suka yi aiki mai kyau, to shiga ciki a yi tare da kai. Tunda sallah yake yi, jagoranci yake yi, je ka ka kasance a yi sallan tare da kai. Ƙila idan aka yi sallan za ka faɗi kalma ɗaya ko biyu ko uku mai kyau, za a iya kuma samun canji. Wa iza asa'u, amma idan mutane sun ka yi isa'a ko suka yi aiki mara kyau, fa tajannab isa'atahu. To a nan gurin sai ka nisanci mummunan aikin da suka yi. Na haka fa iza salla nusalli ma'ahu. Idan shugaba ko da yana da abin da yake ɗauke da shi mara kyau, ya zamo ya jagoranci mutane a sallah, za mu yi sallah tare da shi. Wa iza kana waliyu amrin, idan shugaban ƙasa ne, walau kana indahum fisqun aw mukhalafa, ko da yana da wani fasikanci ko wani mukhalafa, lima fi zalika min al maslaha, za mu bi shi sallah. Saboda me? Saboda akwai maslaha a cikin yin haka din. Shine shugaba. Idan ka ware za a samu mafsada, amma in ka haƙurƙurar da kanka aka yi sallan tare da kai, za a samu maslaha. To ka yi haƙuri saboda neman wannan maslaha ɗin a yi da kai. Li'anna salata ibadatun, domin sallah ibada ce. Wal fasiqu idza salla yushajja'u ala hadha. Shi fasiki idan yayi sallah, ai ƙarfafa masa gwiwa ake akan sallansa, wa yud'a lahu, kuma ai masa addu'a. Waqad sallat sahabatu khalfal umara. Ka tuna mana, ai sahabbai sun yi sallah a bayan shuwagabanni, allazina alaihimul mulahazat, waɗanda suke da ta cewa da yawa a ayyukansu, kal Hajjaj, kaman Hajjaj ibn Yusuf ne Saqafi wa ghairahu, da makamantansa. Amma ya ga sahabi yayi sallah a bayan Hajjaju. Haka ne ko? Allah ya saka da alheri. Sallah khalfahum sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai a tadda sun yi sallah a bayansu, imtisalan li amrin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suka yi sallah a bayan Hajjaju? Saboda imtisalan li amrin Rasul, domin ma'ana aikata umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jam'an lil kalima, da kuma yunkurin haɗa kan musulmi. Daga nan sai malam ya shiga maganar wa yusalli ba'daha sitta raka'atin, da ya ce mutum zai yi sallah raka'a shida bayan an da juma'a. Ya ce hazihi mas'alatun fiqhiyya, wannan matsala ce ta fiqihu, ja'at bi munasabati zikri salatul juma'a, ta zo ne saboda an ambato sallar juma'a. Fal juma'atu laysa laha ratibatun qablaha, faman ja'a ila al masjid fa innahu yusalli ma tayassara lahu wa yajlis wa yantazir, wa idza istamarra fi salati hatta yahdura al imam fa huwa afdal, ala annahu nafalun mutlaqun laysa lahu alaqatun bi salati al juma'a. Yace an kawo wannan ishun ne kadai saboda an ambato juma'a, amma dai a bisa asali wannan matsala ne na fiqihu da ba za a kawo shi ba a wannan littafi, saboda littafi ne da ke magana akan aƙida. Sai ce juma'a ba ta da wato ma'ana wani rawatib wanda za a ce biyu kafinta ko biyu bayanta ko kaza ko kaza. A'a, ita kafinta ana yin nafila ne mutlaq. Kafin a yi juma'a, wanda ya zo kafin liman ya zo zai yi ta sallolinsa, zai iya yin biyu, zai iya yin uku, kai ya yi ta yi ma har kafin liman ya hau mumbari, ba matsala. Sannan bayan liman ya sauka a mumbari kuma an yi tsayar da sallah, an yi sallama, to shi kuma a nan yana da dama ya yi sallah raka'a biyu ko ya yi huɗu ko ya yi shida, kar ya wuce haka.
Sai ya ce amma ratibatul juma'a fa hiya ba'daha. Sallar ratiba wanda an ka sani na juma'a mai tsari, mai doka, mai iyaka, to shine bayan an yi juma'a din, wadda ita aqalluha raka'atan, mafi ƙarancin abin da za ka yi raka'a biyu, wa aktharuha alal mashhur arba'u raka'atin bi salamain. Mafiya yawancinta kuma a abin da ya fi shahara shine raka'a huɗu, eh? Shine al-mashhur tare da sallama guda biyu. Amma ya zo cikin wata riwayan cewa kana da daman ka yi raka'o'i guda shida da sallama guda uku. Kenan sai zamana aƙallin mafi ƙarancin sallah na ratibi a bayan juma'a raka'a biyu, mafi kuma yawancinsa shine raka'a shida. Amma abin da ya fi shahara a ce mafi yawancinsa shine raka'a huɗu. To sai kuma ya ce yafsulu baina kulli raka'ataini, ko ma'ana idan ya zo yin shidan ko hudun ba zai yi su a jere huɗu sallama ɗaya ba, ko ya yi shida sallama ɗaya ba, a'a, zai yi biyu ya yi sallama, ya yi biyu ya yi sallama. Wani shine ma'anan abin da yake nufi da cewa zai sallah raka'a shida. Ma'ana ba zai zubo su shar ko sai ya kai shida sai ya yi raka'a ɗaya ba, a'a, ma'ana zai yi shida ne da ya dinga kowane bayan raka'a biyu ya yi sallama, kowane bayan raka'a biyu ya yi sallama. Yin haka shine ya fifici. Sannan maganan cewa da ya ce haka za ƙala Ahmadu bin Hanbal, ya faɗi wannan ne saboda shi ɗan Hambaliya ne, kuma shugaban Ahmad bin Hanbal shine jagoran mazhabar Hambaliya. After all, ba Imam Ahmad bin Hanbal ne kaɗai ya faɗi wannan ba, kamar Malikiya suna da raka'a huɗu, sannan ga riwaya na Imam Ahmad wanda ya kai ga raka'a shida, da kuma sauran mazahib sun ambato wannan. Allah ta'ala ya dacar da mu. Na'am, sai malai ya ci gaba yana cewa wal khilafatu fi Quraishin ila an yanzila Isa ibn Maryama alaihi salatu wassalam. Yace khalifanci fi Quraishin yana cikin Quraishawa. Duk sa'ad da za a zaɓi khalifa na shugaban musulunci na duk duniya, to ya fito daga cikin Quraish. That is, in suna raye kenan ko in suna nan at the surface, yanzu kan ai ba sa nan. To wannan ka'ida da wannan doka za ta zauna har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala zai dawo da Isa alaihi salam. To malam zai yi sharhi akan wannan magana. Yace iza tashaha aksaru min wahidin fi man yalil imamata wa kullu wahidin minhum yaslahu lil imamati fa innahu yuqaddamu al-qurashiyyu bi mizatihi ala ghairihi liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama al-a'immatu min Quraish. Idan contestant, 'yan takara a ƙa'ida na musulunci, suka zama sun fito da yawa, kowa yana so, wannan yana so, kila wannan da jama'ansa, wannan da jama'ansa, kuma sai aka samu a cikinsu akwai baƙureshi, to za a ƙaddamar da baƙureshen a kan sauran. Me yasa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'a'immatu min Quraishin, da kuma faɗinsa da ya ce qaddimu Quraishan wala tataqaddamuha fa iza kana al-qurashiyyu salihan wa hasalat mushahatun man ladhi yatawalla fa innahu yuqaddamu qurashiyun. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gabatar da Quraishi, kar ku gabata a kansa. Dan haka kenan idan ga wani baƙureshen da ya cancanta, ga saura ma sun cancanta, to a ƙaddamar da baƙureshe. Muna tare? Amma idan baƙureshe bai cancanta ba, wani daban ya cancanta, to wancan ɗin ne za a ƙaddamar saboda cancantansa. Amma idan dukansu sun cancanta, to a nan gurin sai a ƙaddamar da baƙureshe, saboda wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim.
Wa li'anna sahabata lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa qala al-ansaru minna amirun wa minkum amir, qala lahum Abu Bakr innal araba la tadinu bi hadha al-amr illa li hadha al-hayy min Quraish. Dalili na biyu shine a lokacin da sahab manza menene lokacin da Sayyidina Abubakar ya rasu, sai sahabbai gaba ɗayansu suka fito. Lansarawa suka ce a cikinmu ne za a zaɓi shugaba. Al'ansar su ne mutanen Madina, suka ce a cikinsu ne za a zaɓi shugaba, sannan ga mutanen Makka. So sai Sayyidina Abubakar yake cewa innal araba, ku sani Larabawa ba za su gushe ba, la tadinu bi hadha al-amr illa li hadha al-hayy min Quraish. Ba za ta ginu ba ta ɗoro akan addini daidai sai da wannan ƙabila na Qurayshawa. Kenan ba Quraishi shine zai yi jagoranci a lokacin da dukkan mutane suka cancanta. Malamai suna ambato hikima da gata da Allah ta'ala ya ma wannan al'umma, ta yadda manzan Allah kansa da zuri'ansa da ƙabilansa da kowa yanzu babu. Ai muna ganewa. Yanzu da a ce akwai wani tsatsan ‘ya'yan annabi da sun rayu ga zuriyansu, da yaya za a samu damuwa ko babu? Kaga da kila ma za a dinga musu bauta ne. Yes, yadda shirka yake shiga cikinmu, saboda shedan yana silalo mutane sun ƙi su saba da bautan Allah wanda ba su gani, sun fi son su saba da bautan object ɗin da suke gani. Ko ba ka ba? Da ka ga mutum tsakanin shi da zuriyar can da nisa, haka ne ko? Amma za ku ɗaukake shi a locality ɗinku har ku dinga tsotsan yatsun kafansa, kana ga kamar da wani falala a ciki. Abi no dey happen ko baya faruwa? To kaga kenan akwai matsala. To kaga sai Allah ta'ala ya mana gata. Dirkash. Allah ta'ala ya rufa asiri. Na'am. Sanadiyan wannan magana na Sayyidina Abubakar, fa baya'u Ababakar ne Siddiq, sai suka yi mubaya'a wa Abubakarin Siddiq wa man ba'adahu Umaru, waɗanda sun ka zo bayan, sai bayan Abubakarin Siddiq suka yi mubaya'a wa Umar, wa man ba'adahu Uthman, wanda suke bayan shi kuma suka yi mubaya'a wa Uthman, wa man ba'adahu Ali, wanda suka zo daga baya suka yi mubaya'a wa Ali, wa man ba'dahu Muawiya, wanda suka zo daga bayan Ali suka yi mubaya wa Muawiya, wa man ba'dahu Banu Umayya, wanda suka zo daga bayan suka yi mubaya wa Banu Umayya, wa man ba'dahum Banu Abbas, wanda suka zo daga bayan suka yi wa Banu Abbas mubaya, kulluhum min Quraish, kuma dukansu Quraish ne. Amma idza tamma al-amru wan aqada fa innahu talzamu ta'a. Amma duk da haka, iza tamma al-amru wan aqada, idan aka gama komi aka samu an kulle shugabanci ya tabbatu, to ba za a zo a rusa a ce ai ga ba Quraishi kun zaɓi wani ba. In dai saboda a musulunci ko juyin mulki ne kai ka zama shugaba, shikenan magana ƙare, mu ba mu da kes, ba mu da kes, ba za a zo a ce ai yaya ne ka yi juyin mulki ne kaza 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 kaza. We don't have case. Ba dai sojojin ƙasa sun yadda ba, ba dai ba za a zubar da jini ba, to magana ya ƙare. To wani ya ce to in kai rigging election fa? To ko rigging election ne, mu bara mu fito zanga-zanga mu ce ai kai ne ka ci zaɓen, dan haka sai dai jinin mu kaza zai a wasan musulmi da wannan ba ruwan mu. Ba wai muna ce 'yan siyasa su yi ta rigging election ba ne. Musulunci ai bai yarda da khiyana ba.
Amma muna magana ne a ce jinin musulmi ya zubar sakamakon wannan abin, a addinin bai gwada mana haka ba. Na'am. Shi yasa ya ce amma idza tamma al-amru wan aqada fa innahu talzamu at-ta'a walau lam yakun qurashiyan aw kana al-qurashi la yaslahu lil imama. Idan an gama komi kafin ba quraishi ya zo, komin cancantan shi ba za a yi reversing ba, ko kuma yana nan ɗin yana contesting amma bai cancanta ba, kuma ga wani wanda ya cancanta ko, to shi ma ba za a ce kuma a koma a zaɓe shi ba. Fa mujarradu kaunihi qurashiyan la yukhawwiluhu lil imama. Don haka kasancewan shi kawai ba quraishi, wannan ɗin ba zai zamo ya ba shi tikitin zamowa shugaba ba, illa iza kana ma'al qurashiyati salahan, sai dai idan ya zamo da quraishiyancin shi amma kuma akwai cancanta, mutum nagari ne wanda ya cancanta. Walam yakun hunaka imamun qa'im, ya cancanta kuma babu wani imam, wani jagora tsayayye wanda gwamnatin ke hannunsa ko. Daga nan sai malam ya ce sannan batun ila an yanzila Isa ibn Maryama alaihi salam, isharatun ila anna Isa hinama yanzilu wa imamul muslimina Muhammad ibn Abdullah al-Mahdi wa huwa min bait al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, fadalla ala anna akhir al-a'imma yakunu min Quraish wa awwaluhum min Quraish wa huwa Abu Bakr, wa hadha hasba al-imkani kama zakarna. Wa idza ma wajada ahadun min Quraish fala ta'tal al-wilayatu, أو إذا قام بالأمر غير قرشي وكانت فيه صلاحية أننا نبعده ونقول لا تصلح لها، فيجب معرفة هذه الأمور. Malam sai ce wannan magana ta Imamul Barbahari da ya ce wannan tsari zai yi ta gudana na jagorancin Ƙuraishawa har ya zuwa lokacin da Isa alaihi salam zai dawo duniyan nan, ishara ne ila anna Isa, yana gwada mana cewa lallai Isa alaihi salam hinama yanzilu, a lokacin da zai sauko, wa imamul muslimina Muhammad ibn Abdullahi al-Mahdi, domin ai Mahadi zai riga shi zuwa, zai samu shugaban musulmi shine Muhammad ibn Abdullah. Dama mahadin da zai zo sunan shi Muhammad ibn Abdullah, saboda manzala sallallahu alaihi ya ce ba za a tashi kiyama ba face an haifi wani mutum wanda yuwati'u ismuhu ismi wa ismu abihi isma abi, wanda sunansa zai dace da sunana, sunan baban shi zai dace da sunan babana. Yamla'ul arda qistan wa adlan kama mala'at zulman wa jura. Ana idan ya zo zai cika ƙasa da adalci kamar yadda ta cika da zalunci da ƙeta. Kafin ya zo ƙasa za ta shiga da zalunci da fin ƙarfi da ƙeta. To amma idan ya zo zai cika ƙasa da zalunci da adalci ko? To wannan mutum sunan shi Muhammad ibn Abdullah, wa huwa min baitil Hassan ibn Ali, kuma zai fito ne daga tsatsan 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 gidan Hassan ɗan Aliyu ibn Abi Talibin. Eh? Tsatsan ina? Hassan ibn Ali ibn Abi Talibin. Fadalla ala anna akhir al-a'imma. To kenan wannan ya nuna cewa ashe ƙarshen a'imma ya kunu min Quraish. Kamar yadda farkonta daga Quraishawa, ƙarshen shi ma zai zamo daga Quraish. Awwaluhum min Quraish, farkonta daga Quraishawa shine Abubakar. Ko? Wa hadha hasbal imkan kama zakarna. Amma kamar yadda muka faɗa, gwargwadon yadda abin zai kasance a tsakani, in an samu wani wanda ya fi cancanta, Ba lalle ne ya zama shi ɗin ba. Wa iza ma wajada ahadun, a duk sa'ad da anka ma wujida kenan, ahadun min Quraishin, idan ba a samu wani ba wanda ya cancanta daga Quraishawa, fala ta'tilul wilaya, to wilaya ba zai ɓaci ba a ce kowane tetal ba teta ma a sa shi, a ba zai yiwu ba, sai dai a sa wanda ya cancanta. Au iza qama bi amrin ghayra qurashiyyin, ko kuma a ce idan wani yana jagoranci amma ba Quraishi ba ne ba, wa kana fihi salahiyya, yana jagorancin kuma yana da cancanta, yana da salahiyya, ma'ana mai kyau ne, nagari ne, anna la nab'aduhu, annana la nab'aduhu, ba za mu mishi tawaye mu ce ba ma son sa ba, wa naqulu, mu ce la tasluhu laha, shi bai cancanta ba saboda shi ba Quraishi ba, ba wannan. Fa yajibu ma'rifatu hazihi al-umur, dan haka dole ne mu san wannan. Allah ta'ala ya dace da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mutum zai iya mene? Eh, ba laifi in ka gaisa da wasu, amma dai yana da kyau ka zauna a musallaka, a inda ka yi sallar, shi ya fi cancanta. Sannan wasu suka ce idan ya yi biyu zai tashi kuma ya je gida ne, sallallahu alaihi wasallama, ya je ya yi biyun a wajen ko ya yi huɗu a wajen. Kaga kenan in dai har za a tafi gida kafin a je a yi biyu ko a yi guda huɗu a gida, ashe kenan don gaisawa da mutane ya zama wajibi. Allah ta'ala ya dacar da mu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله.